أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ثم الصلاة والسلام على من قيل له: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم التناد. وبعد، ‘yan uwana al'ummar musulmai masu sauraronmu, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya rayar da mu muka ga wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan 10, miladiyar hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda kuma yake dacewa da 29 ga watan Mayu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2020 daidai. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gaman katar a cikin rayuwarmu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ɗauke dukkanin wani ƙalubale game da wannan tafarki nasa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala kar ya jarrabe mu da ragwayen zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsayar da zukatanmu kan manufa ta kare addinin Allah gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana. ‘Yan uwa musulmai, har ila yau dai kun ƙara jina ko kuma za a ƙara jina a karo na uku. Ba don na so hakan ba, sai don ya wajaba ne hakan. Wanda kuma wannan murya da zan saki a yanzu, ita ma na yi mata take makamancin dai yadda na yi take a wancan lokaci. Taken ku shine Shege Kafasa. Babban abin da ya ɗauki hankali na zuwa ga yin wannan al'amari shine wato wasu abubuwa da suka faru, wanda zan iya cewa guda biyu ko guda uku, wanda cikin bayani na kowa zai ji me nake so na faɗa. Kuma wannan bayani na har ila yau na kasa shi zuwa nukuɗoɗi masu mahimmanci guda uku. Nukuɗar farko bayani ne wanda ya shafi abin da ya faru a Ƙibla FM. Menene ya faru a Ƙibla FM shekaran jiya tsakanin Malam Yahya Masussuka da kuma Salih Idris na Kano? Babban abin da ya faru a wannan gurin, bukatu ne suka haɗu guda uku a guri ɗaya, sai zama cewa wato bukatu na mutane guda biyu suna ɓangare ɗaya, daidai lokacin da buƙatar mutum ɗaya take a ɓangare ɗaya. Sai dai buƙatar wannan mutumin da yake a ɓangare ɗaya ita ce mafi ƙarfi akan buƙatar mutum biyu ɗin da suka karkata akan ɓangare ko ra'ayi guda ɗaya. Saboda me? Saboda wancan guda ɗayan ya jinginu ne da wato ƙarƙashin dalili a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, daidai lokacin da mutanen guda biyu su kuma suka karkata wajen goyon bayan abin da tunaninsu ya wato ya raya musu ko ya siffanta musu. Kowa ku ya sani cewa man asnada zaharahu ila rukunin wasiqin lam yakhif suquta. Ko da ko dukkanin mutanen duniya za su karkata a ɓangare guda ɗaya, mutum ɗaya ya jingina akan manufar Allah subhanahu wata'ala, Tabbas mutumin nan ba faɗuwa a tattare da shi. Buƙatarwa da kuma buƙatarwa. Buƙatar farko ita ce buƙatar Salih Idris na Kano. Buƙata ta biyu ita ce wato buƙatar shugaban shiri da ake gabatarwa a Kibla FM. Buƙata ta uku ita ce buƙatar Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka. Menene buƙatar Salih Idris Kano? Buƙatarsa shine yana buƙatar lallai matuƙar za a yi tattaunawan nan da shi, shi na buƙatar lallai a fara ne da sallah. Kazalika buƙatar shugaban shiri shine wato Fu'adu Umar, shi ma buƙatarsa shine lallai in za a fara tattaunawa tsakanin Malam Yahya Masussuka da kuma Salih Idris, lallai ne a fara akan sallah. Daidai lokacin da buƙatar Malam Yahya Masussuka ita ce lallai ba za a fara da sallah ba. Me yasa ya ginu kan wannan ka'idar? Lura da irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya rattaba addininsa daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Kafin na kawo dalilin da shi Malam Yahya Masussuka ya kawo, zan so in faɗakar da mu wani jerin gwanan ayoyi na Alƙur'ani mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu wasu al'amura guda uku masu mahimmancin gaske. Na tabbatar dukkanin yadda Krista ko wani arne mara addini yake yin abu iya horewar zuciyarsa, iya gaskiyarsa, matuƙar babu musulunci tattare da shi, babu wani musulmi da zai gamsu da cewa Allah zai ba wa wannan mutumin lada kan abin da yake aikatawa. Bai yasa? Saboda asali ya rasa asali, mai asali ya rasa musulunci. Amma sai gashi Allah ya jerinta mana zantukan gida uku a cikin wato a jerin na farko ya ce wa nahnu lahu muslimun. Kalmar wa nahnu lahu muslimun tana bayani kan addini din gabaki ɗayansa. Kenan shi wato musulunci din shine matakin farko. Sannan abu na biyu, aya ta gaba sai ta ce wa nahnu lahu abidun, ga Allah muke bauta. Kenan dole sai an shiga ƙarƙashin inuwar musulunci, sannan kuma ya zama cewa an ji abin da ake cewa bauta. Sai a gaba ya ƙara cewa wa nahnu lahu mukhlisun, ga Allah muke ikhlasi. Kenan yanzu ba a kaddara ibada karɓaɓɓiya ga dukkanin wani mutum a duniya sai idan ya shiga ƙarƙashin inuwar musulunci. Kazalika ba a kaddara ikhlasi akan dukkanin wani mutum, dole sai idan mutumin nan ya shiga ƙarƙashin inuwa ta musulunci, sannan kuma ya kutsa cikin fage na ibadar Allah subhanahu wata'ala, sannan ake neman ikhlasi a kansa. Kazalika wannan shehin malami abin da ya ginu a kansa bai ce wannan aya tana karantar da ƙa'ida ba ne ta muƙabala. Yana da kyau dukkanin mai sauraro ya fahimci wannan. Me yake cewa? Allah subhanahu wata'ala ya bayyana maratib na addininsa, inda ya fara bayyana imani a karan farko, wanda bayan ya yi bayanin imani kuma ya faɗi abin da ya wajaba a yi imani da su, sannan a gaba kuma sai shiga bayani akan sallah, ciyarwa da abin da yake kama da irin wannan. To kaga kenan ashe ba wai yana bayani ba ne kan ayat ta gina ka'idar muqabala. Me yake cewa? Ayar ta gina tsari na rutuba, wato jeri ko kuma tsarin da Allah ya rattaba addininsa. Da wannan fikirar, da wannan karantarwar, malamin ya tsaya kan cewa lallai ba za a ciru a tafi zuwa bayanin sallah ba, dole ne sai an karkare magana kan abin da ya danganci imani. Bangaren imanin nan abin da ake da matsala da shi wanda ya bayyana shine ɓangaren mala'iku. Domin idan an ciru da wato ba a yi wannan ba aka tafi wancan, kamar misali mutum ne wanda ba shi da addini ya je ya ciyar da wasu mutane, kamar ka zo kana tabbashi da kana cewa da shi, shin dan Allah kai wannan ko ba dan Allah ba, kana neman ikhlasi. Kaga idan kai wannan kai aikin banza, dan dama shi bai dama akwai wani addini ba, ballantana akwai Allah da ya tsara addini. So saboda haka mutumin da bai ita wato bai yadda da ainihin wannan babba daga cikin rukunan imani ba, ya zama wajibi ba za a tafi zuwa sallah ba, dole sai an tsaya kan wannan wato ainihin imani ɗin nan, ya kare kansa daga wannan matsala ta imani. In ya so, in an tabbatar yanzu shi ɗin mai imani ne, sai a ciru zuwa bayani na gaba, wato idan ma sallace, in ma menene ko ma menene. Babban abin da ya ba mu mamaki shine yadda wasu daga cikin mutane suke ɗaukar cewa cijewar malamin akan matsalar cewa lallai sai an fara da ainihin imani ɓangaren mala'iku sannan a tafi sallah, sai wasu ke ɗaukan cewa wannan gazawa ce, wannan tsoro ne, wannan rashin tacewa ne yasa ya kasa biye wancan ainihin Salih Idris kenan akan waccan manufa tasa. Amma abin da ya babu mamaki, sun kalli haka akan shehin malamin, Malam Yahya Masussuka, amma kuma sun kasa kallon wannan kallon akan shi Salih Idris. Dalili kuwa, shi Salih Idris shi ma idan za a tuna me ya hana in za a yi, wato in dai har akwai adalci cikin zancen da kuma kallon al'amuran, shi me ya hana shi ya yadda a fara da mala'iku? Idan ka tambayi kanka me yasa Malam Yahya Masussuka ya ƙi biye masa a yi tattaunawa kan sallah, to yana da kyau kuma ka tambayi kanka me yasa shi Salih Idris ya ƙi yadda a fara da mala'iku. In dai har za mu yi kan ma'adalci, yana da kyau mu kalli wannan al'amari. Saboda haka shi Salih Idris ya ƙi yadda ne a fara da mala'iku saboda kare maslaharsa. Shi ko Malam Yahya Masussuka ya tsayu akan ba za a fara da wato sallah ba sai an fara da mala'iku an tabbatar da imani saboda kare maslahar Allah subhanahu wata'ala. Daidai lokacin da mutane wasu daga cikin gurɓatattu, wato mutane wanda ba su da fahimta, suke ɗauka cewa wannan tsoro ne da rashin tacewa. Saboda haka in ma sun ɗauka cewa rashin tacewa ne, suna ganin cewa ya rasa tacewa ne, ba shi da abin da zai iya kare kansa ne yasa ya faɗi wannan. Ni Abdulaziz Salisu Abubakar, mahangata ɗaya, matafiyata ɗaya, matsayina ɗaya da shi wancan shehin malami. Sannan kuma ni ɗalibi ne daga cikin ɗullab, mabiyi ne daga cikin atba na waɗannan malamai namu a mataki na ƙasa, Sheikh Malam Usman Dangungu da kuma ainihin na'ibinsa Malam Alhassan Lamido, har zuwa dukkanin malaman da aka san suna miƙewa suna da'awa gaban jama'a. Lallai ni ɗalibi ne daga cikin ɗalibansu. Idan har waɗancan masu ragon azancin suna ganin cewa kasawa ce ta sa shi Malam Yahya Masussuka ya kasa, to abin da nake cewa shine, ni da nake zaune a nan, bayan tsayuwar Malam Yahya Masussuka da tabbatar da cewa in ba za a bi wannan tsarin ba, ba zai yarda ba, kuma na goyi bayan shi kan wannan. Yanzu ni a matsayina na Abdulaziz, in har suna da wata hanya da suke ganin za su iya isar da saƙo zuwa ga waccan kafar kuma ta amince za mu yi tattaunawa da shi Salih Idris, billahi allazi la ilaha illa huwa, da gaske na amince, na yarda za mu yi tattaunawa a karan farko akan sallah ɗin. Na yarda, na amince da wannan, matuƙar suna da hanyar isar da wannan saƙon, to ina cewa lallai na gamsu, na yadda, na wato na amince da cewa za a yi tattaunawa da ni akan sallah ɗin. Zan kore sallar da yake ikirari, zan tabbatar da sallar da littafin Allah ya tabbatar. Tabbas in har sun yadda, wallahi tallahi zan yi wannan. In ma laifi ne, in ma kuskure ne, tsallakewar daga baya ma nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Dalili, babu wani abu wanda Allah ya tsara illa face ya ba da uzuri na darura a kansa. Saboda haka wannan idan har yanzu wato ainihin tsayuwar Malam Yahya Masussuka kan wannan ya sa wasu marasa basira suna ganin cewa kasawa ce, to yanzu ga wani ƙaramin ɗalibi daga cikin ɗullab na Alkur'ani mai girma ya amsa cewa zai tabbatar da wannan sallar kuma zai kore waccan ƙazamar sallar da ake jingina ta da littafin Allah bayan ba a cikin littafin Allah take ba, sannan kuma ya tabbatar da abin da yake shine na gaskiya, wato sallar da Alkur'ani ya tabbatar. Lallai ni na ce na yadda da wannan. Da haka idan an yi hakan kuma an tabbatar.
Da hakan al'umma za su fahimta, shin wancan malamin tsoro ne da rashin tacewa ya hana shi yadda, ko dai a'a tsantsagwaran tsayuwa ne kan littafin Allah subhanahu wata'ala? A nan jama'a za su fahimta insha Allah ta'ala. Wannan kenan, wannan ita ce gabar magana ta farko. Gabar magana ta biyu shine abin da na saurara yau da yamman nan. Na saurari shi ainihin Salih Idris ya saki wani audio wanda aka sa masa ko kuma aka rubuta a ƙasarsa cewa Salih Idris Bello ya yafe wa Malam Yahya Masussuka. To, na san duk yadda na iya ba lallai bane na gamsar da dukkanin jama'a, amma akalla na san zan iya gamsar da wani ɓangare cikin jama'a. Saboda haka naga cewa ya zama dole in ce wani abu akan wannan. Gabaki ɗaya audio ɗin daga farkonsa zuwa ƙarshensa zan so ne bayanin gwargwadon abin da Allah ya hore mini, irin bakar siyasar da ke cikin wannan audio ɗin da irin ƙazamin tunanin da ake so a isar cikin wannan audio ɗin, daidai lokacin da na san da yawa daga cikin mutane ba ma su fahimci ina aka dosa ba. Zan ɗauki gaɓoɓi guda uku a cikin ainihin wannan audio da na saurara. Abu na farko da zan fara da shi shine kalmar cewa shi ya yafe wa Malam Yahya Masussuka abin da ya yi masa a baya, da kuma abin da yake yi masa, da kuma abin da zai masa a nan gaba. Ya ce duk abin da ya masa ya yafi. Ga abubuwan da na fahimta a ciki kuma nake so dukkanin mai hankali da basira ya fahimta. Abu na farko daga cikin bakar siyasar da ke cikin wannan audio ɗin da aka saki, siyasar farko siyasa ce ta manufar a rufe bakin duk wanda yake da ta cewa, yake da abin faɗa akan warware shubuhohinsa da yake ginawa cikin zukatan mutane. Wannan ita ce manufar, ita ce manufar farko. Baka aikata laifin mutum ya ce ya yafe maka, kamar yana hana ka kenan. Ya ce ya yafe maka abinda, wato ya yafe masa abinda ya a baya da abinda yake yi a yanzu da kuma abinda zai yi nan gaba. Babban dalilin da ya sa ya wannan, ya tabbatar da cewa ko da umarni ya zo daga sama kan cewa malamin Malam Yahya Masussuka ya hana shi muƙabala da Salih Idris, ya san watakila a gefe ɗaya akwai tunanin cewa malamin zai ja gefe ya ci gaba da warware shubuhohinsa, wanda ko shakka babu warwarewar shubuhar da aka yi a baya, tasirin da ta yi ya nuna cewa in an ci gaba za a samu ninkin ba ninkin tasirin da aka samu a baya. Saboda haka sai yake cewa ya yafe mai abin da ya a baya, kuma ya yafe mai abin da yake mai a yanzu, kuma ya yafe masa abin da zai nan gaba. Babban manufar da ke cikin wannan shine rufe bakin duk wanda yake da ta cewa a kansa, akan ƙazaman aƙidunsa, rufe bakinsa kada ya samu ikon ta cewa, ko kuma ya ji kara, ko ya ji kunya, ko ya ji nauyin ƙara cewa wani abu a kansa, musamman daga cikin mutanen da yake rufe bakinsu su wato shine Malam Yahya Masussuka. Wannan ita ce ɗaya daga cikin baƙaƙen siyasosin da ke cikin wannan audio ɗin. Gaba ta biyu daga cikin baƙar siyasar da ke cikin wannan ƙazamin audio shine bayyana wa al'ummar musulmai irin nagartarsa, cewa shi nagartaccen mutum ne, nagartaccen mutum ne mai yafiya, nagartaccen mutum ne wanda yake wato ainihin baya son shiga haƙƙin wani. Bayyana wa mutane nagartarsa da nuna cewa abinda duk Malam Yahya Masussuka yayi na fallasa asirinsa da kuma kunyata ainihin abin da yake ɓoye wa jama'a, don ya nuna cewa wannan abin da duk aka yi zaluntarsa aka yi, tare da cewa dukkanin al'umma in masu adalci ne sun saurari audio, babu ɗaya da aka yi masa ƙarya a ciki. Saboda haka sai ya bayyana wannan yana mai cewa ya yafi.
Don me? Don ya isa da al'umma saƙon cewa duk abin da aka faɗa a baya an zalunce shi ne. Kenan an zalunce shi, kenan ba shi ne ya faɗa ba kenan. Wannan ita ce gaba ta biyu daga cikin baƙaƙen siyasosin da na tsamo cikin wannan ƙazamin audio. Gaba ta uku, bayyana wa al'ummar musulmai kasawar abokin kararsa, wato karawarsa, ina nufin Malam Yahya Masussuka. Bayyana wa jama'a cewa lallai shi ɗin ƙasashe ne, mutum ne mai magana da rashin dalili, saboda haka yake bayyana shi a matsayin wanda ya masa laifi, har yana cewa ya yafe masa. Wannan ko shakka babu ɗaya ne daga cikin abin da ko kuma ƙazaman ko kuma wato mummunar siyasa da ke cikin wannan audio. Bayyana wa musulmai cewa Malam Yahya Masussuka mutum ne wanda yake wato ainihin ƙasashe, wanda ya yi da'awar abu kuma ya kasa kafa hujja a kansa ko kuma ya kasa tabbatar da shi, wanda bayyananne ne gurin dukkanin wanda ya saurari audio da na farko da na biyu da na uku, cewa an yi bayani da hujja, an yi bayani da dalilai. Da haka wannan audio din ga duk wanda zai saurare shi, kamar za a kautar da tunaninsa, a nuna mai cewa wanda ya yi kuskure, ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abin da abin Allah wadai, shine wato wancan shehin malami, Malam Yahya Masussuka. Wannan shine ainihin ƙazamar, wato waɗannan abubuwa guda uku, gaɓoɓi guda uku, su ne ƙazaman siyasar da zan iya cire muku, munanan siyasosin da ke cikin wato ainihin wannan audio, kuma na ciro su a ƙarƙashin kalmar cewa na yafe wa Malam Yahya Masussuka wato akan abin da ya yi mini, da abin da yake min in yana yi, da abin da zai yi min nan gaba. Ko shakka babu abin da ke cikin wannan kenan, manufar da ke cikin wannan kenan. Saboda haka fa'atabiru ya ulil absar, ya kuma su hankali, ku lura, ku fahimci irin rudanin da ke cikin wannan al'amari. Sannan nukuta ta biyu, gaba ta biyu cikin wannan, cikin abin da na ware nake so ne magana kansa a cikin wannan ƙazamin, wato ƙazamin bidiyo ko kuma ce audio, wanda yake cike da munanan siyasosi na ainihin janye al'ummar musulmai. Abu na biyu, gaba ta biyu, ‘ya'yan uwa, idan muka lura da kyau cikin audiyon, malamin ya shagaltu da jero ayoyin Alƙur'ani da faɗin lambobinsu, wanda ya ɗauki tsawon awa guda yana yin bayanin abin da bai wuce a bayyana shi a minti 10 ba. Ya dinga ainihin ya je can ya dawo nan, ya je can ya dawo nan, ya je can ya dawo nan, ya je can ya dawo nan. Ko shakka babu, ya'yan uwa musulmai, ina yi da masu hankali, wanda duk ya tsaya ya lura ya fahimta, aƙalla zai fahimto abubuwa guda biyu. Abu na farko, bakar siyasar da ke cikin wannan shine janye hankalin mutane zuwa gare shi, jan hankalin masu sauraro zuwa gare shi. Dalili kuwa, ya tabbatar 90% na waɗanda za su saurari wannan audio ɗin galibinsu makarantar Alkur'ani ne, mahaddata, wasu makarantan kaɗai ba su haddace ba, wasu 'yan farfaru ne, galibi dai makaranta Alkur'ani ne. Saboda haka yanzu dole ne ya shagaltu da yi musu bayanin abin da yake cikin ransu, wanda wannan duk wanda yake karatu ya san wannan ɗaya ne daga cikin wato ainihin ilimin psychology. Mutum ya yi amfani da abin da mutane suka raja a kansa, sai ya shagaltu da yin linƙaya cikinsa don ya ɗauki hankalin mutane zuwa ga abin da yake so ya tallata musu. Duk wanda yake karatu ya san da wannan al'amari, cewa akwai wani salo daga cikin asalib na jan hankalin mutane zuwa ga ɗan adam, shine a lokacin da ka tadda jama'a sun shagaltu da wani ilimi ko wani abu, to idan ka tashi kai yanzu kuma ka zo da wani saƙo, abu na farko abin da salon yake karantarwa shine kai linƙaya cikin wannan abin da suka shagaltu da shi. Alal misali, ka je isar da wani saƙo, in ma na addini, in ma na tallan wani abu, sai ka tarar da jama'ar gurin nan mutane ne masu matuƙar son turanci, Masu bawa Turanci mahimmanci. To yanzu a wannan karantarwa, wannan salon na wannan jan hankali shine yanzu kai da ka zo tallata wannan abun, ka fara yin linƙaya cikin yaren Turanci. Wannan abin zai bayu zuwa ga karkatowar hankalin galibin waɗanda suke gurin su saurare ka, kai ƙarshe ma su fahimci ko kuma su yarda da abin da kake faɗa, ko da ko abin ƙarya ne. Saboda haka sai ya shagaltu, ya ɗauki wannan tsarin, wato na shagaltuwa da tafiya can, ya je ya ɗauko can, ya ɗauko can, ya ɗauko can, ya tsallaka can, ya faɗa nan, ya ta yin bayani akan abin da bai wuce a yi minti 10 ana bayaninsa ba, sai ya ɗauki tsawon awa ɗaya da wani abu yana yin bayani, duka don manufar wato a ƙwace tunanin mutane, a janye tunanin mutane, domin tunanin da yake sauraronsa da dinga cewa kai, malamin nan ya san Alkur'ani, kai, malamin nan ya fahimci Alkur'ani, kai, malamin nan babu kamarsa, kai. To yanzu wannan abun shine zai bayu zuwa ya tabbatar da bakar siyasarsa. Dalili ko idan yanzu ya gamsar da zukatan da suka saurari wannan, to a nan gaba mutum zai so ya ƙara saurarensa. A karo na biyu in ya zo saurarensa, sai kuma ya isar masa da ainihin mummunar bakar aƙida. Wannan shine abin da ke cikin wannan. Wannan shine babban abin da ke cikin wannan. Sannan abu na biyu da zan faɗa ƙarƙashin wannan gabar shine, babu wani mutum da zai rudu da faɗin lamba ko jan ayoyin Alƙur'ani, faɗin lamba can, jan waccan, jan waccan, mutum ya rudu da wannan, wai ya zama cewa wannan shine dalilin da yasa ya gamsu da wani mutum, ya aminta da shi cewa mutumin kirki ne. Babu wanda zai rudu da irin wannan, wallahi sai jahili, wanda ba shi da karatu, jahili ne, bai san me Alƙur'ani yake nufi ba. Kar mu manta, ya uwa musulmai, mu mai da hankalinmu da kyau, mu lura, mu fahimci me Alƙur'ani ke karantar da mu. Allah ya ce, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Haka Allah ya faɗa, yace waɗanda muka ba su ilimin littafi sun san, suna sanin Alƙur'ani ɗin kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu. Wanda na tabbata ayar da wato mutanen da wannan ayar take magana kansu, shi Salim bai ma kai su ba, saboda na tabbatar yadda ya san ƴaƴansa, billahi allazi bai san Alƙur'ani haka ba. Amma Allah ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum, suna sanin Alƙur'ani din makamancin yadda suke san ƴaƴansu. Allah ya ce wa inna fariqan minhum, ya kawo jumla ta aliliya, sai dai da yawa daga cikin su la yaktumulul haqqa, suna ɓoye gaskiya. Ga gaskiyar sun san ko ina fa za su ja can, sura kaza lamba kaza aya kaza, sura kaza lamba kaza aya kaza. Amma Allah ya ce la yaktumulul haqqa wa hum ya'lamun, suna ɓoye gaskiya alhali ko sun san ga yadda al'amarin yake. Saboda haka ashe da kenan da karantarwa wannan ayar nake cewa babu wanda zai rudu da wannan abin na jan waccan sura can wajen can wajen a tsallaka can, ya rudu har ya fara jin ya fara ba da imaninsa ga wannan ainihin wannan mutum da yake yada wannan lamari. Matukar mutum yana ilimin Qur'ani, babu wanda, ko kuma ce ba wanda zai mai da hankalinsa a kansa ta dalilin wannan sai jahilin Alqur'ani. Duk wanda ya san Alqur'ani ba ma zai damu da wannan ba, ya san da cewa propaganda ce ta yunkurin cusawa al'umma ko kuma ta yunkurin mallakar tunanin mutane yadda zai samu iko ya isa musu da bakar aƙidar da yake tallatawa. Wannan shine gaba ta biyu daga cikin wake ko shine wato shine ainihin bayani na biyu a cikin wato a ƙarƙashin wannan gaba ta biyu. Gaba ta uku, bayanin da yayi wanda na cika da mamaki da wannan bayanin, yake cewa a da ya ƙudiri aniyar zai ɗauki mataki na shari'a akan shi Malam Yahya Masussuka. Ya ce ko da shi ba shi ba, jama'arsa sun ƙudiri aniyar neman haƙƙinsu a gurin shari'a, wanda har a cikin ke bayyana cewa an karya sashi na 37 na constitution ɗin Najeriya, wanda wato aka yi liƙa tela ɗinsa Kaga kenan za a ga adadin kuɗin da ke cikin akawun ɗinsa a mai sata, wanda kuma duk wanda ya san yana, duk wanda yake mu'amala da banki ya san sanda ka je ka tura ma mutum kuɗi a bankinsa, sanda ka tura mutum kuɗi a bankinsa, lokacin naka amount ɗin za ka gani, kuɗaɗen da ke account ɗinka za ka gani, ba kuɗaɗen da ke cikin account ɗin wanda ka tura ba. Ki bayyana cewa yana da wannan yancin, yana da wannan damar, amma ya ce ya haƙura. To abinda nake so in bayyana wa jama'a kuma na bayyana masa shi wannan malami, abu na farko da nake so na faɗa ba ga gare shi kaɗai ba, ina so ma na bayyana wa dukkanin malamai, musamman waɗanda aka yi musu irin wannan ainihin bayani, aka yi bayani zuwa gare su don manufar a firgita zukatansu. Abinda nake so in faɗa shi ne, wallahi tallahi, duk wanda bai shirya ɗauri ko kisa ba ko raunatarwa ba, matuƙar mutum bai shirya wannan ba, to wannan mutumin kwata-kwata bai dace ma da ya zama mai da'awa ba. Wallahi duk wanda bai shirya a kulle shi ba, bai shirya a ɗaure shi ba, bai shirya a kashe shi ba, bai shirya a raunatar da shi ba, to wannan mutumin bai dace ya zama mai da'awar Alkur'ani ba. Wannan mutum kwata-kwata bai dace ya kasance mai da'awa ba. Ya kamata ya je ya zauna a gida ya dinga taimata shi girki. Amma maganar da'awa kan ga wanda ke tsoron mutuwa ko tsoron kullewa ko tsoron raunatarwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mai da'awa ba ne ba, inda da'awar ta gaskiya ne. Saboda haka da nan a wannan nake cewa, a wannan gurin nake bayyana cewa maganar ɗaukan mataki akan abin da aka bayyana wa al'umma na gaskiya bayan shi ya kasa bayyanawa, maganar ɗaukan mataki da ya ce ya janye ya yafe, ni Abdulaziz Salisu Abubakar na ce shege kafasa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ma buƙatar wannan haƙurin. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ma buƙatar kau da kai kan wannan. Muna so a ɗauki matakin. Ba mu ce ba za ka iya zama sanadin kulle ɗaya daga cikinmu ba, ɗaya daga cikin malaman da suke, ba mu ce haka ba. Amma abin da muka ce shine, idan ka kai kotu, mu kaddara ka yi nasara, kai mu ma ce ka yi nasara, eh ka yi nasara, gashi nan ka yi nasara, dole matakin da kotu za ta ɗauka akan malamin da ya bayyana ya warware waɗannan kulle-kulle na ƙazaman shubuhohin da ka isar wa al'umma, wanda jama'a da dama yanzu suka farka, suka gane, suka fara gane abin da ka cusa musu. Na tabbatar matakin ba zai wuce ɗaya cikin abubuwa guda biyu ba. In ma a ce zai biya ka diya, to idan ya biya ka diyar, in ka kai shi kotu ko ka kai wani daga cikin mabiya Alkur'ani kotu akan ya maka ƙazafi, an yanka mai diya ya biya ka, to ina cewa dan Allah wannan kuɗin ya yanke muku talauci ga baki ɗaya family ɗinku. Wannan dukiyar da aka baku ta yanke muku talauci ga baki ɗaya, daga nan ku daina neman kuɗi, ya zama cewa wannan ta wadatar da rayuwarku. Wannan shine abu na farko da zan faɗa. Abu na biyu da nake faɗa a nan wajen shine, na ce gaba ta biyu, ko kuma in ce wato ainihin mataki na biyu, in ba a yi wancan ba, matakin bai wuce a ce za a kulle mutum ba. To in an kulle ɗin, ina tambaya, shekara nawa? Shekara 10? Shekara 20? Shekara 30? Muƙaddara shekara 100. To idan ka yi sanadiyar kulle wani malami a gidan yari na shekara 100, to kai mun baka notice a cikin duniya, za mu aje a dawo nan da shekara 200 za a tarar da kai ko baka nan. Ka je ka zauna ka gaje duniya. Idan ka yi sanadiyar kulle malami, in ma ɗaurin rai da rai misali, ko shekara 20 ko shekara kaza, to kai kuma ka je ka kai kotu mana a baka lasisin zama cikin duniya, a baka lasisin walwala. Duk wanda kake ganin cewa za ka kulle shi ko ka ɗauki mataki kansa don ka rufe bakinsa, ina gaya maka, lokacin da ka kulle ko ka ɗauki wani mataki a kansa ko aka yi mai kaza, wallahi lokacin Allah subhanahu wataala zai tayar da masu zafin kan da sun fi wannan, kuma za su yi ko za a kulle su. In ka kulle, Allah zai karo wani dai Allah subhanahu wataala. Wanda shine sakona, kuma shine abin da nake faɗa a wannan gaba. Kuma ina fatan ƴan uwa musulmai za su lura kuma za su ainihin isar da wannan saƙon zuwa ga abin da wato zuwa ga wanda ya kamata ya saurare shi. Sannan abu na biyu da zan faɗa ƙarƙashin wannan gaba ta ƙarshe shine, ina faɗa Musamman ga abokaina, yayyena da kuma ainihin iyayena a ɓangaren da'awa, a ɓangaren faɗakarwa, wa'azantarwa, ina cewa su sani kar da minti ɗaya kurari na kaiwa kotu da kaiwa gidan yari, ko kurari na karɓar kuɗin, wato kuɗin diyya akan an ɓata mai suna ko an ci zarafinsa ko an mai kaza, kada ya girgiza zukatan kowa ko kuma ya girgiza duka zuciyar kowane mutum ɗaya daga cikinmu. Dalili kuwa, abinda nake cewa, dukkanin ma'abocin gwagwarmaya wanda aikinsa gwagwarmaya kan addini, dukkanin wanda aikinsa kenan gwagwarmaya, to ina sanar da ku cewa, ya'yan uwana da abokaina da yayyena da makannena, ina sanar da ku cewa shiga gidan yari a gurin ma'abocin gwagwarmaya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, nasara ce. Wani annabi ne, wata kissa ce wadda aka bayyana wadda aka kurarin gidan yari ko ma aka shigar da mutum gidan yari wanda ƙarshe wannan abin bai zama nasara kansa ba, wanda ƙarshe abin bai zama nasara kansa ba? Inda dan Allah kake yi ma, ya kai dan uwa, akan kai shiru ka rufe bakinka ka ki bayyana wa mutane abin da ya wajaba ka bayyana musu dan su gane su kuɓuta daga wato irin makircin wannan bawan Allah. Idan har kana ganin cewa ba za ka yi ba, ba za ka yi wannan aikin ba saboda tsoron wato ɗaurewa, idan har ma kana jin cewa ba za ka yi ba, to ka sani wato ainihin ka sauka daga kan layin abin da muka gada gurin annabawa. Domin annabi wato ainihin Musa alaihi salatu wassalam an masa barazanar cewa la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. An faɗi wannan akan sa, an faɗi wannan kan annabi Muhammad cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Annabi Yusuf ƙarshe sai da ya bayyana cewa rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Yace ya Ubangiji, as-sijnu ahabbu ilay, matuƙar ka fifita san rayuwarka akan kare addini, ka ƙyale kare addini dan ka samu kuɓuta daga rayuwarka, kai din ba cikakken mutum ba ne ba, ba cikakken mai imani ba ne ba. Dole ne ka tsaya tsayin daka dan bayyana abin da Allah ya hore maka, dan bayyana abin da Allah ya hore maka wajen kare addinin Allah, ko da ko wannan abin zai zame maka sanadiyar shiga gidan, wato shiga gidan yari, ko da wannan abin zai zama sanadiyar mutuwarka, wajibinka ne ka tsaya kai abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka. Kuma wallahi tallahi mu kanmu a shirye muke mai dukkanin abin da Allah ya hore mana, a shirye muke. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, a yanzu a yanda nake ji a karan kaina, ina jin cewa muwajaha da Salih ita ce muwajaha mafi sauƙi a tattare da ni. Ni ina cewa ko da wannan abubuwan da nake faɗa da abin da nake bayaninsa zai zama sanadiyar wato shiga ta gidan kurkuku ko kuma sanadiyar rasa rayuwata, ina cewa ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala kan wannan. Kuma ina fata idan hakan shine alkhairi a gari da Ubangiji ka tabbatar da haka. Mu muna cewa tabbas babu gudu babu ja da baya, babu gudu babu ja da baya wajen kare addinin Allah. Kai mai kazamun tunani da kake ganin wai dole sai an yi shiru, dole sai an bar maganar, kai mai kazamun tunani da kake cewa, da kake ganin zumuɗi ne da ainihin wato yunkurin daga suna yasa muke faɗin abin da muke faɗa, ka je ka ta tunanin ka, ba mu hana ka, ka ci gaba da yi. Illa iyaka mun tabbatar ran alkiyama Allah subhanahu wataala zai mu'amalanci kowanne mutum da abin da ya aikata. Idan har abin da muke yi muna yi ne don daga sunanmu, Allah subhanahu wataala kaka ba mu nasara. Idan har abin da muke yi, ya Ubangiji, muna yi ne da manufar kare addininka, ya Allah ka ba mu nasara. Kuma muna fata dukkanin abin da zai zama alkhairi a gari, ya Ubangiji ka tabbatar mana da shi. Da haka zukatanmu a buɗe suke, billahi lazi mu karɓi dukkanin abin da Allah ya hukunta. Aqulu ma kulli tamanniyatin khair, barakallahu fina wa fikum wa baraka ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqad hasbuna fi hadha al-liqa'i ma mada. Wannan shine sako na zuwa ga ƴan uwa musulmai, kuma ina fata Allah subhanahu wataala ya kwaci al'ummar musulmai daga harin wannan bawan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kwaci addininsa wato daga ainihin farmakin wannan bawan Allah.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maida mu a matsayin waɗanda zai amfani da su wajen daƙile wannan ƙazamar aƙida daga zukatan mutane. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya ƙara mana shiriya, ya tabbatar da mu akan tafarkin sa madaidaici. Alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ثم الصلاة والسلام على من قيل له: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم التناد. وبعد، ‘yan uwana al'ummar musulmai masu sauraronmu, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya rayar da mu muka ga wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan 10, miladiyar hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda kuma yake dacewa da 29 ga watan Mayu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2020 daidai.